Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta rediyo Wadata akan mita 107.4 Yamai da kewaye, da kuma za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da wato YouTube da makamantansu. Sannan kuma muna neman afuwa gare ku saboda lattin da muka ɗan ɗauka kafin soma shirin saboda waɗansu dalilai. Kamar yadda muka saba a kowane sati, a yau ɗin ma muna tare da Président Nuhu Muhammadu Arzika, wanda za mu ɗora daga inda aka tsaya a makon da ya gabata. Kun ji shiru, ba ku ji ni a cikin shirin ba saboda waton ɗan tafiya da muka yi. Shirin ya kasance ne tare da waton Abba, wanda ya jagoranci shirin tare da Président Nuhu. Président, barka da lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
A to, alhamdulillah, an ma Allah.
Da wannan yanayi.
A to, an ma Allah godiya. An ma Allah godiya.
Sake dawowa a cikin wannan zauren.
Haka.
Inda za mu ɗora dangance da waton shirin da muke gabatarwa na jan hankali da kuma wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tafiyar wannan ƙasar, musamman dai a cikin wannan sabuwar tafiyar da ƙasar take a kai.
Haka. To, alhamdulillah, a'uzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Muna ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya ba mu damar ganin mun amshi goron gayyata na wannan rana domin mu ci gaba da ayyukan da muke yi na nasifa, domin mu ƙara jan hankalin juna na abin da ya dace mu gyara, abin da ya kamata a yi domin kyautata zamantakewar mu a cikin ƙasa, da kuma ƙoƙarin tabbatar da gurin da muka sama gaba na ƙoƙarin cin gashin kanmu a Nijar, yadda a matsayinmu na 'yan ƙasa, maza da mata, yara da manya, birni da ƙauye, daidai gwargwado abin da ya zan damuwa ga, ya kamata ya zan damuwa ga kowa shine zaman lahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar, shine mutunta Nijar da ganin Nijar ta zan wani wata sha kallo, a ganin Nijar ta zamanto ƙasa nagartatta, ingantatta, wadda take ba mutane shawar gani a zo a ganta. Muna fata Allah ya kai mu ga wannan lokacin. Kamin in kai ga wannan zancen, ina amfani da wannan dama domin in isar da ta'aziyyata gare mu duka saboda rashin da muka yi na 'yan uwa da wannan 'yan ta'adda suke ci gaba da kawo ma hari lokaci zuwa lokaci. Ana samun hasarar biyu da uku zuwa na 'yan uwanmu da ake girsuwa a cikin wannan tafiya. Muna fata Allah Ubangiji ya amshi bakuncin su, Allah ya gafarta musu. Wanda suka samu rauni kuma muna fata Allah ya ba su lafiya. Muna fata Allah Ubangiji ya tsare ƙasar mu, ya muna da ƙarfi zuwa ga azzalumai makiya namu da na ciki da na waje, wanda ake suke ciki ko suke waje, ake game kai da su domin a cuci ƙasarmu, domin a cuci tahiyar ƙasarmu, a cuci al'umma ƙasarmu. Muna fata Allah da ikon shi mai kowa mai komi ya ƙara muna basira, ya ƙara muna kuzari da hanzari, musamman zuwa ga magabata. Allah Ubangiji ya sa su zamanto magabata masu adalci, magabata masu tausayi, masu sauraron jama'a, masu sauraron kukan jama'a, wanda zai zamanto tahiya za a yi ana gyarawa, tunda kuskure duka na ɗan adam ne. Wajibi ne in a yi kuskure, ba kuskuren an matsala ba, rashin gyara kuskure. In an yi kuskure aka an san kuskure ne, aka yarda kuskure ne, aka ɗauki matakan a gyara, to wannan babu matsala. Cikin tahiya ɗan adam dole ne yana yin kuskure, Allah ɗaya ne bai kuskure. To don haka kenan abin da muke fata, Allah Ubangiji sarkin sarauta ya sa mu dukanmu, mazanmu da mata, birni da ƙauye, mu duƙufa mu ba da kanmu ga cewa wannan ƙasar tamu ce, ƙasarmu ce, ba wani wanda zai fitowa da wata duniya ya zo ya kyautata muna zamantakewa a cikinta, ya zo ya gyara muna ita mu muna zamne, ya zo ya yi muna wani abin da za mu unhwani da shi su kawai haka dai. Duk wanda kaga ya zo na Nijar, wanda duk ya zo Nijar ɗan cin kasuwa ne, akwai abin da ya kashi, akwai abin da yake kwarare ya kawo shi Nijar. Mu kuma ba mu da inda muke tahiya, da daɗi da ciwo gida ne.
Muna cikin ta.
Muna cikin ta. Zakari. Da daɗi da ciwo ba ina zaka. Wani bai iya korar wani kuma bai iya hana mu. Kamar yanzu a ce rigimin makwabta. Yanzu wanga duk rigima da ake da ba kullum muna wannan zance ba na cewa tsakanin mu muna da makwabtaka da ƙasa biyar, ƙasa bakwai. To ƙasar nan bakwai babu wanda muka iya ɗebiya. Muna nan da su. Kuma mun riga mun zan dole tun da hanshin mu guda. Kenan dole ne Mu yi kokowa gyara zamantakewar mu da su. Ko an ɓata, dole a shirya. Tunda muna tare. Ba ɗaya ba ne da wata ƙasa da a can wata uwa duniya wadda ma kana iya duka duka kamar ba kama san da ita ba. Amma wanda kuke gida guda, kuke hanji guda, ba dole ba ku gyara.
Da daɗi da ciwo.
Da daɗi da ciwo dole sai an gyara. Ko me yake faruwa sai an yi wannan. To don haka ya kamata mutane, abinda mu muke jan hankalinsu, ina su gane da cewa ko menene neman tadda zamna tsaye da neman fitina da neman tadda hankali da neman rikici da neman son rai wanda zai iya kawo rikicin tadda zamna tsaye, ya kawo rashin jituwa da rashin fahimtar juna, baya da kyau. Baya da kyau. Dan shi ne uwaye namu da suka wuce, da suka samu jagorancin ƙasar nan tun daga farko, in ce zamanin Jibo Bakari, mai musamman zamanin Diori, lokacin da suka fara, sai da suka ɗauki matakai na dibin yaya za a yi ga ƙasar ga daga mun kai gado ga irin yadda muke a lokacin da ba mu kai mutum miliyan 3 ba. Duka duka ba mu kai miliyan 3 ba a cikin faɗin Nijar gaba ɗaya. To sai yanzu aka ce, to yanzu tun da gadon mu ne, ai gadon ku komi yawan shi naka na. Kenan dole ne za ka kokowa tanadin shi. Shi an muharin aka ce, to yanzu wani tsari za mu yi wanda zai ba mu dama a iske mun yi kokowa sanin juna, mun yi kokowa fahimtar juna, mun yi kokowa gane ma juna, tunda daga Ayor zuwa Gingimi duk Nijar ne, daga Madama zuwa Gaya duk faɗin Nijar ne. Kuma ya kamata a ce ɗan Madama da ɗan Gaya su san su 'yan ƙasa guda ne, uwarsu guda, ubansu guda, Nijar. Babu wani suna da ke gare su, Nijar ita ce uwarsu, ita a ubansu.
Ba dan kana Madama ka ce ka damu da ɗan Gaya ba.
Idan Kawai dole tun da dai kai ma ce za ka ce ai dan in ka tai wata ƙasa an ce na ina ne, ka ce Nijar.
Nijar.
In kana na Ayorou, in ka tai a ce na ina ne, a ce Nijar. In kana na Jinjimi, in ka tai na ina ne, a ce Nijar. In kana na Gaya hakan. Kenan uwanmu guda, ubanmu guda, shine Nijar. In an ce wa uwarka ka ce Nijar, ya wa ubanka ka ce Nijar. To shine yake sa ka ji su da masu manya na gaba suka ce yaya za a yi ai wannan ƙarfafa wannan zumunci, a samu haɗin kai da zumunci, aka ce unité nationale. To cikin wani takarda da an kai na tsarin jagoranci zamanin Diori, sai aka huddo waɗansu abun nazari da tsari duka. Idan ka aka ce plan triennal, saboda wanda gaji da turanci, plan triennal 61, 62, 63. Wannan plan triennal, kamar tun da za a fara, an zo an karɓi iko ga nasaru, yanzu ya kamata mu ci gashin kanmu a matsayinmu na ƙasa, mu ne za mu tsara jagorancin. To kenan yanzu yaya za mu jagorancin, kuma bisa mi za mu farawa, kuma ta wace hanya za mu bi? Shine cikin axe aka ce farkon axe na farko shine aka ce unité nationale. Ya za a yi a yi tsarin haɗin kan 'yan ƙasa, a samu haɗin kan 'yan ƙasa da gane mu juna da fahimtar juna, don 'yan ƙasa su so ƙasar su, su gane ba su da wata ƙasa sai Nijar. Wanda in ka tashi ka tai waje, duk inda kake a matsayinka na ɗan diaspora, za a ɗauka, za a tambaye ka ina kake, ka ce Nijar. Ba ka cewa kai ai na gari kaza ne ko na jiha kaza ko kuma kai ai na kabila kaza ne. Tunda in ka ce yanzu kai kana da kabila Hausa, ai cikin Najeriya akwai Hausa, cikin Kamaru akwai Hausa, cikin Ghana akwai Hausa. In ka In ka ce Hausa Don kenan da ka ce Hausa bai sa a gane ka, tunda Hausa akwai 'yan Najeriya daga Hausa, akwai 'yan Nijar daga Hausa.
In ka ce Hausa, na ina?
Kuma kamar in kana ka ce kai ba sanwaye ne, in ka ce sanwaye kake, ai akwai 'yan Mali da suke sanwayanci, akwai 'yan Burkina da suke sanwayanci, akwai kuma ma 'yan Benin da suke sanwayanci, akwai 'yan, in ka je Ghana kana iske masu yin sanwayanci.
Wannan ma Nigeria.
To in ka je cikin Najeriya kuma kana iske masu yin sanwayanci, suna yin sanwayanci a cikin Najeriya. To kenan dole sai ka haɗi kai na ina ne. Tunda an riga an yi raɗi, an ce daga yanzu duk ƙasashen gana mu yanzu an yi musu suna kuma an yi musu matsayi. An ce gashi daga yanzu kai ga iyaka. To wannan iyakar da nasaru suka sa ita tassa kuma an ka ba da sunaye, an ka ce nan Nigeria ne, da nan zuwa can Nigeria ne, da nan zuwa can Benin ne, da nan zuwa can Chad ne, da nan zuwa can Togo ne, da nan zuwa can Mali ne, da nan zuwa can kaza.
Tunda an yayyanka ƙasashen ko
Tunda su ne suka zamna. Turawa lokacin da sun ka yana mu, sun ka zo suka zauna, akwai wani gari ana ce mashi Almani.
Can cikin ƙasar Alman, ana ce mashi Berlin. Aka yi wata reunion tun November 1884 an ka fara wannan reunion, ana nazari, ana nazari, sai février 1885 an ka ƙare. Suka ɗauko kati na Afirka, kowa ana reɗawa kamar da kaga ana ɗaukar regil ana reɗa nan, nan, nan an mallaka maka, nan wani za a ba, nan kai za a ba, nan wancan za a ba. Suka mu ba da mu ba, babu bakin mutum da an ka gayyace shi.
Su nasaran su
Kawai su ne kansu nasaru waɗanda suke jin kansu a wannan lokaci, su ne sun ga su ya cancanta su yi haka nan, saboda mu sun maida mu kamar kara zube.
Wato aka yi ta watan dan Afirka.
Suka yi watan da Afirka, suka ce gashi yanzu yadda suke, aka ce yanzu kamar for example ita Faransa, an ka ɗebe wuri mai hwaɗi, aka ce wanga duk mallaka Faransa ne. Don ka Faransa a hérité tun wannan zamani take da koloni ƙasarmu. Aka zo aka zaka da rigima ta kai a 1939, aka yi wani rikici da Almanya, mutanen Almanya, Jamusawa, ƙarƙashin jagorancin wani ana ce mashi Hitler. To wannan Hitler ɗin nan shine a wannan yake da hankalin mamaye ƙasashe, ya ƙara faɗin ƙasarsu, kuma yake tsammanin su ne watan 'yan asuli, su ne 'yan adam 'yan asuli, la race aryenne. Waɗancan duka kara zube ne, da su da mu babbaƙu da su waɗancan nasaru da kuma waɗansu da ake ce da waɗanda Yahudawa, duka gaba ɗaya ne aka yi abin su, har suna dai su kai ta yin abubuwan da hankali bai ɗauka. Don wannan abun yana da kyau wanga tarihi a ce mutane sun gane shi, sun fahimce shi, saboda su san ina ne muka fito. Yanzu da an ka zo an kai haka nan, aka zo aka yi samu wannan rikici inda Faransa shi ya Jamusa sun ka musu hari har suka mamaye ƙasar ta Faransa gaba ɗaya, har Paris ta koma ƙarƙashin Jamusawa, sai abin da suke so. Sannan ne shi wannan de Gaulle suna soja lokacin nan, sai ya ce shi wagga kunya bai ɗaukata, shi tahiya zai yi. Ya tai da ya koma London, sai ya sa kira duka ɗan asalin Faransa da kuma wanda suke iya taimaka musu a matsayin abokansu.
A kawo musu ɗauki.
A kawo musu taimakon da za su iya yaƙin waɗanda da suka kawo musu hari suka mamaye su. Sannan ne ya gudo daga can London, sai ya komo cikin Afirka, can musamman ya tafi can wajen Congo Brazzaville. Can Congo ɗin Brazzaville, tunda suna cikin kamar koloni ɗin l'Empire français. Kenan can in sun danne wancan, yanzu bari mu komo nan ga mu tsara mutane da nan, mu ga yadda za mu yi mu kai musu hari. To hakan na an kai sun ka taho nan da suka yi wannan tsare-tsare. Daga nan aka ɗauki uwayenmu aka kai su can Faranshi, suka kama kokowa, aka kama yaƙi da su.
A ceto Faransa.
A ceto Faransa, an kai kokowa ceton Faransa har an ka ceto ta. Kuma mu uwayen namu da ake kai can, su ne aka sa kamar shar'a kanon, su ne ake sa gaba, suna tahiya ba su waiwayen baya, suna ta yi gaba, ana kashewa, ana halbi, ana jimmawa, ana kashewa, suna yi gaba, har ta kai inda shi Hitler inda kanshi ya ce wai waɗanga mutane wani iri na.
'Yan Afirka.
Eh, Afirka, tunda akwai mutane mu masu mu'uzuzai wanda suke in aka yi sai ka kaɗo ka nan, sai ka ga uwa ta tashi, sun ɓace, sun ɓace, sun koma wani waje. Akwai su da irin wannan mu'uzuzai a wannan lokacin. Duk Allah da ikon shi yasa aka kai inda Faransa aka yi da aka haɗin gwiwa na Ingila da take kama musu, da kuma Amurkawa da suke kama musu, da kuma Rasha da ta shiga kama musu, da sauran ƙasashe wanda suka ga ya kamata su kama musu. Su ko dama suna da wanda a tare da su, shi Alman in akwai Japan tana tare da su, akwai sauran mutane da suke baya gare ta. To su suna an kai faɗi, an kai yaƙi, an ka ci su. Yanzu da an ka ci wannan yaƙi ne a partir de 1944-45, shikenan yanzu kenan an ceto Faranshi. Sai shi wannan de Gaulle ɗin da ya shiga gaba, aka samu ya zo aka fara mai da ƙasa da sauran hukumomin ƙasa.
Ta fara dawowa.
Ta fara komawa ƙasa. Ana to cikin wannan zamanin ne su kuma sun kai nazarin yadda za su yi su ci gaba da cuta muna. Sun mance fa.
Wanga duka ƙoƙarin da aka kai musu.
Sun mance da sun zo sun ɗauki mutanen mu sun kai su, waɗansu ba dan suna so ba, sai da conscrit, an tilasta maka kati. Ba wai an ce wai engagé volontaire ne, ina mai son shiga ya tafi nan shi shi soje ba.
Amma zuwa na aka yi an gane ka samari, ana ganin alamu ana iya sarrafa ka, a saka wannan aiki ka shi, sai an kame ka, a ce an kama soji. Lokacin mu duk uwayenmu da kakinmu mu duk an kama su, sun yi wannan kama soji wanda suka yi. Uwayenmu na ciki ba, ubana na ciki ne ya yi soji, an yi musu kamun nan na soji da suka tai sun kai yaƙin, amma sannan ba lokacin guerre mondiale ba, sannan lokacin da ake yaƙin Indochine su lokacin nan. Amma kakana na wajen uwa wanda yake uba ga uwata Shi ya tafi yaƙin duniya, tun da su tare da su an kai 1943, 44, 45.
Ya ta yaƙin duniya.
Kenan mun san su. Kenan Turawa yanzu mu muna da abin faɗa musu.
Kenan dai har Ƙasashen Afirka suke bin Faransa bashi ba.
Amma su ba su da abin faɗa musu. Ƙwarai ko, bashin jini. Mutanen mu nawa an kashe? Baka ga dan bakin ciki ba, lokacin da an ka kare da suka ga yanzu ana son a gwadi kamar an ci gaban ga, sai aka so a mai da babbakun mutane baya. Amma sanda ana yaƙin Su aka sa gaba, tun da su abba su da tsogo.
su aka sa gaba.
Yanzu da an kare ana ganin ta samu, sai aka mai da sauran ma an ka ɗauko su, an ka ce a maido su Dakar. An ka ɗauko su, an ka tablo su, an kasu nan Dakar, nan wani gari ana ce mai Thiaroye. Suna nan suna ko an mai tun da yanzu yaƙi ya ƙare, yanzu ana son a maida su da wanda za su koma garin su ko kuma wanda za su zama can dai su zamanto sabon duniya ce gare su. Mutane suka ce to ai ya kamata a hidda musu haƙƙinsu, sun da su ma suna da haƙƙi, suna da albashi wanda ya kamata a ba su. To da sun ka ɗauko wannan magana ce, ai kuma sai abun ya zan tashin hankali.
Dan me za su tambaya?
Dan me suka tambaye haƙƙinsu? Suka zo suka barbala musu wuta, suka kashe su. Kai, waɗannan mutane ba su da imani, ba su da imani ko bisƙala zaratin. Dan shi ka gani Allah da kanshi ya ce wallahi ku kiyaye kanku da Nasaru da Yahuda. Ku kiyaye kanku da su. Kai dai musulmi, kai anya da kanka, ka kiyaye kanka. Ba ɗiyan kirki ba ne, tunda ba su da tausayi, ba su da ashak. To kaga wannan aka zo aka yi wannan lokaci, mutanen mu suka zo. Yanzu aka zo ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, aka ce to akwai lokacin da za a loi cadre 1956, wani ana ce mishi Gaston Defferre. A wannan zamanin shi ne aka yi wannan shawara na cewa yanzu a za a ɗauki matakan da za a komowa a sabon tsari, a sabon a daidaita don jagorancin ƙasa ya yi wa da suka so, da kuma a za a yi a rabu da waɗanga koloni inda muke a tsarin su. Aka ƙirƙira wannan matakai, aka ce za a yi yanzu a ba mu dama mu fara yi da kanmu. Shi an muharin an 56 aka yi wannan loi. 57 aka zo aka sa aka fara zaɓe na cewa za a yi mairie, za a gwamnati. Shi an muharin aka zaɓe Jibo Bakari wannan lokacin, an ka zaɓe shi kuma aka yi aka kai aka ƙirƙira mairie ta Yamai. Aka fara cewa za a yi mairie ga wannan. Yanzu da an ka zo aka yi wannan lokaci ya zo ya wuce, sun ka gane, suka ce kuma wannan bai isa ba. Yanzu a 1958 sai kuma shi De Gaulle da ya komo bisa iko, sai ya ce shi yanzu kamin a ci gaba sai an sake kundin na tsarin milki, amma kamin a sake shi sai an tambayi ƙasashen nan da suke renon Faransa mi an nasu tunane da nasu nazari akan wannan zancen. Sannan ne ya ce aka yi wannan referendum na 28 september 1958. Wannan an kai oui da non, mun yarda ko ba mu yarda ba. To mutanen da suke bayan Jibo Bakari da suka son a yi cin gashin kan mutum wannan lokaci suka ce non. Waɗanda da suke bayan su Diori su ko suka ce oui. Amma su oui inda suka ce oui ɗin minahici ne, saboda Turawa ne suka ce suka son a ce su ce oui. Yanzu aka yi dubara aka ce su suka ce oui, oui ta ci. An yi oui da non, oui ta ci. Kenan yanzu babu zancen mu samu independence irin na Guinée Conakry na Sékou Touré. Amma yanzu za a yin dai tsarin da an ka ce a yi république karama, république autonome, wadda za ta zama ƙarƙashin jagorancin Faransa. Da aka yi wannan le 28 septembre, sai le 18 décembre an ka yi wannan proclamation. Su député suka taru nan a majalisa, sannan akwai su an zaɓe su député su 50 ne. Sai suka ce gaba ɗaya sun yarda Nijar ta zama jamhuriya ƙarama ƙarƙashin jagorancin Faransa. Kenan har yanzu ana ci ga zama cikin renon Faransa. Yanzu da an kai wannan ɗin ne, yanzu aka ce to ai ya kamata a yi kundin tsarin milki wanda zai kaddamar da wannan jamhuriyar da ake son a ce an yi. Shi an muharin aka zo le 12 mars 1959, sai aka karɓi wannan kundi, aka ce ai yanzu an yi constitution ta farko wadda ga kaddamar da Republic autonome din na Niger. To da aka yi haka nan le 12 mars, sai aka koma a yanzu aka zaɓi shi shugaba na wannan lokaci Diori, aka yi zaɓe shi a matsayin yanzu shugaban jamhuriya, amma ƙaramar jamhuriya. Yanzu na nan duka mars 59, duk gudan toute l'année 59, duk gudan wannan 59 an gare année 60 ta fara, janvier, février, mars, avril, jusqu'à août. Ana shiga août, watan 8, ranar 3 na watan 8, sai aka ce mutane na iya nuna cewa wanda ga so ya ce yanzu su sun yi declaration ɗin independence, yanzu su ma suna son su yi independence irin ta Guinea, amma da wani hankali daban. To kaji lokacin da an ka yi wannan kaddamar da wannan, aka yi wannan proclamation ranar 3 ga watan 8 na ranar 1960. Haka aka yi. Yanzu da aka yi wannan, yanzu kenan yanzu za a yi sabon kundin tsarin mulki wanda zai kaddamar da yanzu sabon jamhuriya mai zaman kanta ga hali. Sannan ne le 8 novembre, 8 novembre, rana 8 ga watan 11 na wannan shekara 1960, sai aka ce yanzu an yi constitution, an kaddamar da ita. Tunda ba wani referendum ne ake lokacin da ba, majalisa ne, akwai deputy suna nan, su ne aka ce su yi vote.
Wato su ne
Su ne ga vote da sunan mutane. Don sun ka zo sun kai vote, aka ce an kaddamar da wannan kundin tsarin mulki. Yanzu da aka kaddamar da shi ne yanzu an shiga republique indépendante. Donc sai ya zamanto première république indépendante qui n'est pas une république autonome telle qu'elle a été proclamée le 18 décembre 1958. Ka gane ko? To kenan in mutum ya bi tarihin sannu sannu zai gane. Sai aka ce to yanzu daga nan kenan an ba mu damar cin gashin kanmu, mu za mu tsara komai da komai. Amma sai suka yi amina hice, sai suka ce a yanzu bayan mun yi waɗanga abin da ku, yanzu abin da za mu yi, za mu sa ku ku sa hannu ga rajejeniya da mun ka shirya muku na rabuwa, les accords de séparation. Su ne les 11 accords, su 11 da aka rubuta, wanda iri-iri, wanda a cikin su kamar kayan mu, arzikin mu, sai wanda ba su so aka saida mu wani kasha, ko kuma akwai bashin da za mu biya duk shekara da ya zamanto wai albarkar jagoran albarka colonization da aka yi muna. Kamar suna dibin da suka yi muna colonization, mun ci unhwanin su da ya kamata mu biya su diya aikin da suka yi muna. Kajiya aka zo aka yi haka.
Aka yi takardu.
Suka yi wannan takardu, aka ce a zo a sa hannu ranar 24 ga watan 4, le 24 avril 1961. An gama sa gwamnatin kenan na sabon jamhuriya. Sai suka ce haka. Yanzu da aka ce ai haka nan, yanzu da aka zo aka sa hannu, to mutane ba su ma san abin da suka samu hannu ba.
Kawai takardu.
Yo, tun da kawowa na ce sa hannu nan.
Baka karanta abu.
Yo, ka san in ka karanta ma kana gane, tun da baka da wannan ilimin daga gane abin da aka rubuta. Mutanen da aka ɗauko a wannan zamani ba waɗansu dogon karatu sun kai ba, kun ba dogon wani abu suka sani ba. Abin da gare su guri da kishin ƙasa, kamar addininmu ne na uwayenmu. Ai ka gani ba su da dogon ilimi na addinance a sanin Qur'ani da hadisi, amma suna da ilimi, suna da addini na kishi na zuciya wanda suke yi akan ba da gaskiya da so da ƙauna.
Dan kare.
Dan ka ba da gaskiya ba ka cikin ka iya ba. Ai akwai da yawa waɗansu ko arwala ba su iya ba, amma sun yarda sun ba da kansu musulmi ne, amma yan ce su yi arwala ba su iya yin arwala da kyau, ba su bin ƙa'idodin yin arwala, balle su kai maka su tun da sama sai ƙasa, su hidda maka farillansu da sunnoninsu da mustahabinsu duka ba su iya hidda. Amma suna nan suna sallah yau shekara 60 suna nan gai, amma su ga imani sun yi waɗanga da suke san hafizu Qur'ani, suna da Qur'anin cikin kai, amma ba su aiki da shi.
Haka nan ne matsalar da muke fuskanta yanzu. Kenan ga kishi da biyayya da ladabi da son rai da tsoron Allah, amma da rashin da jahilci da rashin sani. Nan kuma ga ilimin, ga sanin, ga shi, amma da ƙin bin gaskiya. Haka nan ne sauran mutanenmu, sun sani sun ƙi sani, sun gane sun ƙi gane, saboda wannan ba ta gyara su. Don shi kake ganin mutane ga su fa sun yi karatun na madarasa, sun iya karatun, sun iya Qur'ani fa, amma kawai sai su shiga cikin wancan karatu na filosofi. Sai su shiga filosofi kawai shikenan su koma ma garrama da Allah. Ka gane ko? To duka irin wannan abubuwa suna cikin abin da ya kamata cikin tahiyar muka ce to yanzu a wannan tsarin da muke ciki mun ka ci gaba da zama haka nan kara zube, eske ya kamata mu yi haka nan? Muka ce a wajibi ne mu tashi tsaye, mu yunƙura, mu duka maza da mata, duk 'yan ƙasa, kowa a ganar da shi, kowa a sanar da shi, kowa a fahimtar da shi, kowa ya san shi da kanshi a matsayin shi na ɗan ƙasa, nauyin ƙasa na bisa kanshi, hakkin ƙasa yana bisa kanshi. Ko kowa ce ta mu wadda ta wa kai, wadda ya kamata mu gama ƙarfi da ƙarfi, mu gama komi mu yi wa da za mu yi, mu tashi mu tallaba, mu yi comme on dit tsinciya maɗarminki ɗaya, mu kama kanmu, saboda kare ita tsintsiya in tana ɗiyanta daban-daban, ai karye ta aka yi, ai kwalkwala haƙuwa ko, amma in tana game, in ka so ka karye ta ba ta karyewa. Dan shi ake jan hankalin mutane su yi abin da zai hana muna shiga rudanin daga kawo muna rikicin rabuwar kanu da wani hankali na rabe-rabe wanda bai da wani ma'ana, bai da wani unhwani, baya da wata fa'iza, wanda ya kamata mutane su kiyaye makansu. Wannan tafiyar da muke, mu ne in mun tashi tsaye mun gyara, mun haɗa kanmu, mun kama juna, mun ka ce to duk abin da mun ka tunkara, insha Allah ta'ala muna cin galba. Kamar ka gani lokacin da muka ce mutane ki tashi tsaye mu yi tsinciya maɗarminka ɗaya, mu yi da zamanci an ka ce doni ban fallon, mu tashi mu yi haka nan, mu kama, kowa ya kama daidai gwagwado duk abin da kaka iya yi. In kai ba ka da ƙarfin hitowa ai marshi da kai, kana iya umuwan kai addu'a, kana iya tashi da dare kai addu'a, kai ma ƙasa addu'a, kai ma mutanen nan da annan suna wannan farauta, wannan kokowa, kai musu addu'a. Allah na karɓa addu'a da wanda an ka zalunta. Duk wanda an ka zalunce shi aka yi mai ba daidai ba, to insha Allah ta'ala Allah yana karɓar addu'a shi, kuma Allah na kawo mashi kwanciyar hankali da kwance da samun wadatar zuci wanda hankalinka bai tashi. Kamar yanzu ka gani kwanaki da duk aka yi ta wannan rigingimu na mutanen da suka so su ki gane abin da an hirar da mun kai, shawarwarin da mun ka ba da, da maganganun da mun kai na cewa wagga tahiyar da muke ciki bai cancanta ba, wani abu bai kai bai kawo ya bata ta. Ba mu kawo sunan wani ba, ko sunan wata, ko sunan wata gungu, ko wani kabila, jamais. Amma mun ce ga abin da ya kamata mutane su yi, in sun gyara, muka haɗa kanmu muka yi, alheri ne gare mu duka. Tunda ai yanzu koko da ake an ce refondation. Yo, refondation, ça veut dire que c'est la fondation de base même. Kamar ɗakin ma ne gaba ɗaya da an kai fondation ba ta yi ba, ake son a ciccire duk wani abin da an kai zama da wanda an auna shi bai da wani unhwani, bai da wani alheri, bai da wata riba ga mu ci gaba da yin shi. To sai mu bar shi mu yi abin daga gyara mu, wanda zai zamanto muna unhwani da alheri gare mu, wanda zai kama muna in muka yi shi mu. Amma mutane sai zamanto akwai wanda aka ce in kaka bari an ka ruɗa ruɗaɗɗe, to sai in ya ruɗu babu irin abin da bai yi, saboda mutane ba su faɗi gaskiya ba, ba su faɗi abin da ake ciki ba, ba su faɗi abin da ni na faɗi ba, suka zo sun kai ta maganganu iri-iri suna faɗi. Ni kuma na ce ni, wani ya ce gaba da amsa, na ce a'a, ni babu wanda zan ba amsa cikinsu. Duk wanda ya zage ni, na bar ma Allah, na bar shi da Allah. Ni Nuhu ba ni ke ma kaina kokowa ba. In Allah na ma kokowa, wallahi ka kai tarkan cewa ka hidda ma kanka takaici. Babu ɗan adam mutum mai iya hidda ma kanshi takaici in ba Allah ba. In kana da damuwa, abin da ya dame ka, ka bar ma Allah. A iske dai kai abin da kake yi abun gaskiya ne. Kai abin da kake yi yana bisa hanya. Kai abin da kake yi yana daidai wa da ya kamata.
Yanzu in wani ya yi da gangan dan ya ruɗa ka, ko ya ruɗa mutane, ko ya ruɗa waɗansu, shi ya yi babu laihi. Mu zaman lahiya muke so, saboda wannan tahiyar da muke, abin da muke fuskanta zuwa ga ƙasashe, manya-manyan ƙasashe masu son su mummuke mu, su narke mu, su danne mu, su hana muna ko kowanne ta cin gashin kanmu. Wannan abin da muka yi musu, mun san ya yi musu ciwo, ya yi mu shi ciwo, ya yi sauran ƙasashe na Turawa ciwo. Yanzu ga yanan suna buƙatar abubuwa namu, mun ce ba mu yarda ba sai wanda muka ga dama. Ai da ba ka iya ce haka, da ba kowa ya ga yadda gwamnatin da ba yake yi. Ƙarshen ta gwamnatin ganin da baya da an ka soke ma mi abai haɗi ba bisa ga zancen mutuncin ƙasa, zancen garkuwar mutuncin ƙasa, zancen kokowar kare a ma'adanai da kokowar kare arzikin ƙasa, babu irin abin da bai haɗi ba dan ya kushe mutane. Ko ba gani ba? Amma da yake Allah, shi Allah ba azalumin sarki ne ba. Allah ne ya kaddari duka wanga abubuwan za su samu yan epilogue na tahiyya. Kuma kaga yanzu wannan alƙunutun, ni ina da masu, ina cikin masu wannan imani. Kai ni har da yaƙini ina da akan wanda zancen yake. Na imani ni dai na riga na ƙare da sanin haka na yau da shekara sun yi 30. Ba mai yi sai Allah, kuma ba wanda sai ya isa yi sai Allah. Abinda duk mun ka taka dole ne mu yi shi bisa hanya, kuma in mun yi shi bisa hanya, gani nan bari nan, nan waken iyaka aka ce arzikin uban wani sai kallo. Dole ne mutane su yi duk irin abin da za su yi, amma ba za su iya cimma burinsu ba tunda ba su bisa gaskiya, ba su bisa hanyar gaskiya. Kamar yadda mu abin da muke faɗi, ai taimako ne muke, ai sai da rai ne mun kai, sai da rai ne mun kai na yin wannan abubuwan da mun kai duk shekarun da suka wuce. Kuma ba wani gwadi ne ba, ai mutane da yawa an yi abu da yawa da an ka takura musu, amma ba su samu damar su yi ma kansu garkuwa ba.
Ba su samu wannan kuzari ba.
Ba su damu damar su kawo su yi wa samu wannan kuzarin neman yi ma kansu garkuwa na su nuna ma ba su yarda ba. Sai dai su hankuri su danne, suna nan suna ta guna gunguni cikin zuciyarsu, suna abin ya dame su, yana nan yana cin su, amma sun kasa. Amma mu ba irin hakan nan ba. Duk lokacin da muka ga an yi ma mutane ba daidai ba, sai mu tara kai. Aka ce ta gana uwayen kanu kai mai tara kai dan haɗin kai dan ya kare wani, sai ya magana wani. In ba shi ba kana wannan aiki na garkuwa, kaga za ka yin garkuwa ɗan adam in kai da kanka yau in ka ce garkuwa ɗan adam kenan sai ka zan garkuwa ko sai kai ne a garkuwa, shi ko yana ƙasa, ka mai lema, ka mai lema, ka yi ma jama'a lema, su suna ƙasa, kai kana sama, kuna musu garkuwa dan ka in rana ce kan ta kai gare su, in wani abu ne aka son ai dan a cuta musu kai kai gare su, sai ku yi abu. Amma akwai lokacin da kuma in ka yi ma in za a yi, ai ko zawa kai ka gwada mutum ka cewa ne ga hanya ku tashi tsaye ga abin da ya kamata ya mu gama ƙarfi da ƙarfe mu yi kaza. Yau tun da ba kokowa ce ta mutum guda ba, kokowa ce ta jama'a ta taro, Allah na tuba. To kenan ai taro in ya hito aka gama ƙarfi, ai wanda ya gama ku ya ja hankalinku ya koya muku ya sanar da ku, ba shi na kun kai ma kokowa ba, kanku ne kun kai ma kokowa, ba shi kun kai ma kokowa. Balle wani ya zo ya hito yanzu yana magana ya kwatanta mun taba sa kira sun amshi kiran mu, mun zo an yi taro, taro ya cika. Yau da taro ya cika an ka samu an ka ciwo galban matsalolin da sun samu, matsaloli na ne koko na jama'a? Matsalolin ƙasa ne da na jama'a ko ba nan ba. Tunda ni inda nan matsaloli ne nake neman in gyara ga yadda nake, ga irin abin da Allah ya mallaka mini, yau ai sai in riɓaya gyaran abin da ya dame ni aso 100 ko aso 1000 dan kaina. Amma ba haka ba ne, sai ya zamanto muna yin shi don taimakon jama'a, don tausayin al'umma, muna yin shi kuma don saboda Allah. Tunda Allah in ana muku ba daidai ba, ai Allah shine ka ƙirƙira irin mutanen daga iya zuwa su musu kama su yi kokowa saboda ku. Lokacin da muke wannan kokowa aka samu duk wannan zamani, aka samu gwamnatocin da suka wuce da suka so su danne mutane, su makure mutane, su yi abin da suke so wanda suke so. Ai ba mu kwanta ba, Kuma mun tashi tsaye, mun koma mun tsara, mun ga, mun diba, mun hango, mun yi nazari, mun ga abin da ga gyara mutane. To mutanen da abin ya gyara ma, ai ba daula ba ne sai wanda ka sani ko danginka na jini ko na gari ko sanin gari. No, mun yi kokowa da mata yi unhanin duniya gaba ɗaya. Tunda da gare mu waɗansu sun ɗauki darasi, sun ɗauki wannan irin wanda mun kai, sun je garin su, su ma suna yi. A yau ɗin nan ana ci gaba da kokowa a duniya na zancen lutte contre la vie chère. Wani ce a ai mun bari ma, ce a'a, ai ba dan mun bari ba ne, muna sake akala.
Ana sake salo.
Eh, ana sake salo. In ka yi kokowa ka gwada ma mutane hanyar da ake bi, ai ba ka ca kullum ka tsaya kana irin wannan. Ya kamata a ce mutane sun koyi darasi, sun iya wannan, kai ka shiga wani babi na wata kokowa can daban. Shine muka yi. Yanzu lokacin da duk mun kai nazari gaba ɗaya, mun ka hango cewa dukkan abin da mun kai da suka wuce baya sun ka koya muna karatu, mun ka samu darasi da fahimtar da ta samu, ka ce tahiyar ga in muna son ta yi daidai, dole ne in muna son mu yi yaƙi da cikakken yaƙi da talauci, sai mun yi kokowa na bunƙasar da arzikin ƙasarmu da hannuwanmu da hannuwan 'yan ƙasarmu. Dole ne sai mun tashi tsaye, mun yunƙura, mun yi abin da zai sa ƙasarmu ta samu abin da gaba ta dama ta yi abin daga kyautata mu jama'a. Tunda yau dole ne yanzu in muka ce muna son kaza sai muna kaza. Yau gwamnati da me yake yi? Ai gwamnati dole ne sai yana da kuɗi ko? Kuɗin da an na gwamnati kuɗin haraji ne. Harajin da ake iya tsaidawa a ce gashi a huɗu amso haraji ga mutane, a tattara a ba da mutane, ba iska suna sacewa ba. In ka amso ba ka badawa, kamar wanda waɗansu suke sai su amso abin ga talaka, ga mutane, amma ba su kawowa inda ya kamata su ba da shi ta bai talmanin ƙasa. Yasa ana sake takardu, ana dibin ya za a yi a gyara tsarin daga sa a cimma burin da za a rage wannan cutar da yaudarar da mutane suke yi, su yawanci 'yan kasuwa da suke amsa kuɗi ga mabukata, ya kamata su ba da su kai, sai ba su kai ba. Kamar TVA wannan, ka sai ka amshi TVA ga hannun shi ɗan kasuwa, ɗan ƙasa mabukaci, ya biya. Kai ya kamata kai nazari, ka diba ka gani cikin wadda kai ka biya, in ka biya mi za ka huddawa, kuma mi yayi saura da ya shahi gwamnati wanda za ka sanar da gwamnati domin ka ɗauke shi ka kai. To sai a ci duhu. Yawanci duka mutane sai a ci duhu. Sai in an ci duhun nan kenan ba a san nawa an ka samu ba.
Ka canye naka, ka canye na
Kawai ka canye naka, ka canye na gwamnati. Kuma shi ko talakan da ya ba da, ai ya ba da dan an ce haraji ne na gwamnati, ya yarda sai katin jikka ko 100. Ko ka gane abin da kuɗi? To yanzu sai aka misali ka baka na telefon. Waɗanga masu sai da mun telefon suna sai da mun telefon, in ka je yanzu wajen mai abu ce a sa ma kati na jikka, sai ya baka shaf shaf, ba wata takarda ga baka, babu abin shaidu. Kawai ka bashi kuɗi ya mirɗa ya mirɗa a ce ya sa maka, kadiba an sa maka. Me yanzu babu wani babu wani témoignage, babu wani preuve. Shi ya sa ɗai ya ce kai ka bashi kuɗi ya sa. To in kuma ana son a san nawa ne da ka bashi, nawa an na gwamnati, nawa an nashi, sai an iska akwai takarda ko wadda ake iya aunawa a diba a gani takardar nan menene araban gwamnati da kasan gwamnati da ya kamata a ce an hudda an bashi.